Kamar yadda suka saba a kowace shekara wajen ganin cewa sun wadatar da al'ummar birnin Maraɗi da kewaye da kayan karatun boko ko na biro, Librairie Alfarma sun shirya zuwanku. Abdulmajid Abdu Suleiman, shugaban Librairie Alfarma ta ɗaya, ya yi bayani.
Mun shirya matuƙa, mun yi commande daga Dubai, daga China, kuma duk sun zo dai kan lokaci dai. Yanzu insha Allah kenan kwastomominmu ne muke jira mu biya musu buƙata. Akwai su kayyuka, su libirrika, ordinateur da tablet ta 'yan yara, irin abubuwa da yawa, har da mashin ta ƙirgon kuɗi, duk mun yi da su.
Shin komi masu zuwa Librairie Alfarma za su ce game da ma'amalarsu da wannan waje? Almansur TV ta ji ra'ayinsu.
To duk dai 'yan ƙananan kaya dai wanda aka san ana buƙata ɓangaren yara. Kuma na san dai ina zo na Allah duka na same su.
Muna zuwa Librairie Alfarma kowace shekara sayan kayan yara. Kuma alhamdulillah muna gamsuwa da prix ɗin da suke yi. Kuma presque mu ce muna samun komi.
Ina ɗan sayan kayayyaki, wasu photocopy, wani abu daidai ina zawa yi.
Sauƙinsu da kuma in ka zo duk abin da kake so ka samu. Harkar dai lakwal tun daga naka har na yaranka.
Akwai alfarma gaskiya, tunda dai nan Maraɗi kusa in ce babu inda dai za ka taya ka so kayan lakwal dai na yara kai tsaye dai babu wani da ka zo dai ka san ka samu.
In dai haraka ta kayan karatu ce, to su zo Librairie Alfarma.
Ga masu niyyar zuwa Librairie Alfarma na nan ramfon Komisariya bisa hanyar Ecole Mission, ko kuma Librairie Alfarma ta biyu da ke unguwar Ali Ɗan Tsoho bisa hanyar University. Suna da haba-haba da kyaukyawan tarbi ga masu sayan gwada-gwada ko sari. Mansur Sani, Almansur TV.